Saƙo ne ga mahukuntanmu na Nijar, surtout gwamnan jihar Niamey da maƙarraban shi. A lokacin da ƙasa take cikin révolution, a lokacin da ƙasa take cikin wani hali wanda gwamnati da kai ne yake son 'yan ƙasa su dafa ma ƙasa. A lokacin da ƙasa ta hita daga hannun 'yan siyasa, yau ku diba wannan mata, kuɗaiɗayi na dai miliyan ne ga su nan kuna gani, daga jika 5 sai jika 10, take watsi da su, tana ma Mali Yaro watsi da kuɗi irin wannan. To ya kamata mahukuntanmu, ya kamata su yi bincike akan wannan mata. Saboda wani zai cewa to kai ina ruwanka, ko kuma a'a hasadar ta ne kake yi, ko kuma a'a kai dan baka da kuɗi ne kaza kaza. To bari in gaya muku, ko Dangote bai ɗauko kuɗi kamar haka shi sai ta wace su. Shi da ya san neman su, ya san wahalar su, ya san wuyar su. Wallahi ɗiyar Dangote ba ta ɗauko kuɗi hakan ga, ana cewa dai shine a Afrique shine numéro un. Ɗiyar Dangote ba ta ɗauko kuɗi haka ta yi ta wace su ga mawaƙi. To muna kira da babban murya, mahukuntanmu su ɗauki mataki akan wannan mata, a yi bincikenta, wane sana'a take yi, wane aiki take yi, a ina ta samu wannan kuɗi. Rishin doka da babu a cikin ƙasashenmu na Afirka shi yasa ta'addanci yayi yawa. Mutum ne za gani da kuɗi yana musu walaƙanci, yana musu wani abu, to ina yake samun wannan kuɗi? Sai ku yi tambaya, a ina na yake samun wannan kuɗi? Kenan wannan saƙo ne muke izawa ga shugaban ƙasar mai albarka, ga ministan tsaro, ga ministan communication, ga ministoci namu waɗanda suke kula da harkoki na shige da hita, surtout ministan kuɗi. Ku diba ku gani wasu ƙasashe da dama haram ne ka hito kai ta watsi da kuɗi hakan ga, haram ne. Doka ta hana ma ka ɗauko kuɗi ko da jika 5 ka canza su, ka zo kai ta watsa su. Wannan babban wulaƙanci ne, wasu ƙasashe ma sun hana haka nan. Kai wasu ƙasashe kamar na Turawa, ka hito da miliyan 2 ma a ganka da su ma, wallahi sai an yi binciken a kai ka ga wannan miliyan 2 kake da su cikin aljihunka. To yanzu ku diba gani wannan dunkule na 'yan jika 5 5 cin nan, miliyan nawa kun ka aza? Wancan dunkule na 'yan jika 10 10, miliyan nawa kun ka aza? Rishin wannan dokoki da ba a sawa, kuma rishin bibiyar bincike akan wasu mutane, wallahi shi yake haifar da ta'addanci a cikin ƙasashenmu. Wannan bidiyo ina son ya watsu ko ta ina, ya shiga ko ta ina. Wannan bidiyo a watsa shi, a yi bincike akan wannan mata, wai ina na ta samu wannan kuɗi, ko kuma a'a, wannan mata a ina na kuɗin take samun su, 'yan mafiya ce ko kuma 'yan wata abin ga. Ya kamata gwamnati ta yi bincike akan wannan mata. A lokacin da ake neman dala 20 20 ga talakawa, ana son a ba da bisa ga Fonds de Solidarité. A lokacin ake samu waɗansu suna ɗaukowa kuɗi suna watsi da su kamar yadda ka sa ana watsa ma kaji tsaba. To wannan saƙo ina son duk wanda ya gan shi ya watsa shi, ya zo ko ta ina, ya zo ga mahukuntanmu na Nijar a ɗauki mataki, kuma ya kamata a ɗauki mataki akan irin wannan abubuwa. Shi yasa lokacin 'yan siyasa kuke ganin ana watsi da kuɗi, ana yi ma kuɗi walaƙanci, saboda duk wanda ya yi zuwa wurin neman kuɗi, duk wanda ya wahala wurin neman kuɗi, na rance da Allah ko jika 100 bai iya wacewa ba. Ko jika 100, duk wanda ka ga yana watsi da kuɗi, to wallahi ya same su na ta wata hayya wadda ba ta halal ba, ya same su ta wata hayya wadda warwas. To ya kamata mahukuntanmu su yi bincike akan wannan mata, a ina ta samu wannan kuɗi, menene aikinta, ina na kuɗi suke shigo ta. Wannan in an kai bincike, wallahi za a samu wasu dalilai da dama a bisa wannan mata.
'Yan uwa, ina muna fata alkhairi, ina baran gare ku 'yan Nijar, da Allah ku watsa wannan bidiyo ya zo ko ta ina cikin ƙasar Nijar, har a samu a yi bincike a ga ire-iren wannan. Kuma ire-iren wannan bai kamata ba a cikin wannan mulki da muke, mulki ma albarka, mulkin da ake dan 'yan Nijar. Bai kamata ana ganin irin wannan désordre yana faruwa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.